Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Allah ka rufa mana asiri, ka kare mu daga sharrin masharranta. Ya Allah ka tsare mana dukiyoyinmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians, Pioneers, a cikin jeren gidan voice ɗina na rikicin kuɗi, yau ina tafe da ɗinyen makaho kashi na biyu. Ta nuna a me? A hannunsa. Ba komai nake so na nuna maka ba illa abubuwa da suke faruwa yanzu aka fara wasan. Ɗinyen makaho ta nuna a hannun shi. Ka san me yasa nake so ta nuna a hannun shi? Ka san me yasa nake so ta nuna a hannunka? Imaninka. Kar ka sake ka bari ya rawa, ɗan uwa. Yi ƙoƙari ka tsaya guri ɗaya, jingine da gidan gwani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe Allah da manzansa kawai. Ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa. Ya Allah mun tuba. Ya Allah mu bayinka ne. Dukkanin abubuwan da waɗannan mutane suke shiryawa, ya Allah ka fi mu ido, ka fi mu gani. Ya Allah ka kare mu da ahalinmu baki ɗaya. Mutane ba su ga abin da yake nema ya faru ba. Allah ka tsare mu. Wato wannan shekarar na Januwari abubuwan al'ajabi za su yi ta faruwa a cikinsu daga nan har zuwa watan da za a shiga. Sun fara buga game ɗin. Ka tuna wani voice da na taɓa maka tiki taka? Ka tuna wani voice da na taɓa maka formation? Ka tuna wani voice da na taɓa maka the game? To the game have just started. An fara. Babban abin da zai baka al'ajabin mamaki cikin rikicin kuɗi, duka suna yi ne saboda interest ɗinsu. Duk mugun da ya gawurta, wallahi sai ya yi ma kansa mugunta. To mugun madambaci fa yana kusa da kai amma yana nushinka. Kar ka sake ka yarda da mutanen nan. Bari in fito maka da wani abu guda biyu zuwa uku. Maybe za ka iya refreshing ƙwaƙwalwarka ka fahimci abin da ake so. California ta kasance jihar da sai da ta nemi ta surpassing Germany a GDP na gross domestic product. California is one of the most beautiful state in America, USA. But akwai abubuwa da suka dinga faruwa a duniya. Akwai digital city, smart cities ɗin da ake ginawa duka a duniya. Kuma na yi na natsu. Saudiyya sai da ta evacuating mutane daga wani gari, ta kashe almost 400 billion US dollars saboda ta gina Neom City. China tana nan tana gina smart city ɗinsu. Switzerland tana ginawa. Most of waɗannan beautiful countries ɗin a duniya suna gina smart city ɗinsu. America ina za ta gina nata? Ka taɓa ganin plan ɗinta? Akwai abubuwan da suke so su yi wiping a duniya. Dukkan wani wanda ya kasance ya shiga hanci da ƙudundune a cikin ƙasar, wanda yake nema ya hana wannan abin ya tabbata, inda suke so su aje shi ya zama one of the control area na technology na duniya, California ne. But how wannan technologies ɗin na duniya zai hau kan tsari, sai ya kasance sun yi sabon gini. But do you think za su zo su ɗauki mutane su ce ku tashi ne? Saboda su sun yarda da dokar rubutu. Za a daɗe ana shekara a kotu ne. Duk waɗannan mutanen da kake gani sun gama amfani da su. Mawaƙa, na faɗa maka a voice ɗin baya. 'Yan fim duka sun gama. Duka suna zaune a Los Angeles, one of the Hollywood industries da suka fara ginawa. But amma suna da buƙatan filin ai, saboda tunnel of the what? Pedophile da suke so su eradicating within. Ana so a capsizing wani abu ne da suke so su ɗora shi akan da'ira na duniya. To amma sai sun sa ma kansu wuta through CIA. Ba su taɓa tsammanin abin zai musu haka ba. A wutan da suka sa, sun yi ikirarin cewa mutum 16 ne suka mutu. Wannan wutan. Yanzu sai suka maida abin kamar fim, suna yi suna wucewa a mota suna dariya. Waɗanda suka san abin da yake faruwa sun san me yake faruwa, me suke so su yi planning. A cikin lungun da nake saƙulo labarai, tun ranar da abin ya faru ina gurin ina ta kallon menene nake gani yana gittawa. Ba abin da Yahudawan suke ginawa is the policy of the New World Order. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Policy, their plan is for the New World Order. New World mene? Order.
Yanzu simply because of New World Order America take nema ta ƙona kanta, saboda duk wanda ya sari jikin shi da gatari, kai ka ji tsoron abin da zai zo ya maka. Duk sun yi planning ne ta inda za su zo su zaunar da gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mafi yawanci duk lokacin da za ka zo ka yi kalli abin da yake nema ya faru a duniya, ko wani abin ne yake baka ansan wani abin in kana cikin karatu. LA Fire, abin da suka ce Los Angeles fires likely planned and deliberately, an yi planning ɗin shi ne deliberately, set by New World Order for me, for the purpose, dalili of building a smart city in LA. Duk wannan abin ka kalla. Allah ya ji kan Dr. Sani ba dan ya mutu ba. Ya yi wani voice ina ga kusan shekara 2 baya. Sai da ya magana akan wannan smart cities ɗin da za a gina a duniya. Har hotunan ya sa, har da ya gama sa hotunan ina zaune ina kallon oga ba na America guda ɗaya. Duk bincike na da na yi ban ga smart city ɗin da America take nema ta implementing ta building ba. Amma yau cikin lungu da saƙo da nake leƙawa sai na ga an gaya min cewa for the purpose of building smart city. Yau in America ta ce tana so ta tada dukkanin mutanen da suke California ko dukkanin mutanen da suke Los Angeles, wallahi ba za su tashi ba. Akwai bidiyon da na kalla is an a float of experiment. Uncle Bashar, kana ji na, ka ga bidiyon, na ga bidiyon, amma wallahi ban fitar da shi ba. Saboda mene? People are not meant to believe and understand. Sai ni dariya. Last voice ɗin da na yi sai nake ce muku akwai abin da zai biyo baya. Sai jiya ban yi update ba. Sai na tsaya in kalla menene yake gudana yake nema ya faru, sai na gaya maka cewa ludayin dama ko a ludayin damu kar kai amfani da na ƙarfe. Ka san me yasa? Wallahi tallahi natsuwa ne da hikima za ka dinga amfani da shi wajen fahimtar waɗannan mutanen miyagu ne. Ɗaya daga cikin abin da zai fara baka mamaki, mutanen da suka ƙirƙiri 9/11 on Pentagon simply because of a target da suke da shi a Afghanistan. Da bincike bincike ƙarshe sai aka gane cewa kai, Osama bin Laden is the creation of the CIA. An ƙirƙire shi ne saboda CIA simply to reach that target. Yanzu sai na ga sun yi creating wani yaro, somebody Alhassan Samad, wai ana nema he is the one to lead the unity of the Muslim Ummah in the world from Egypt, daga Egypt yake. But wannan yaron suwa suka ƙirƙire shi? CIA. Har yanzu mutane a duniya ba su fahimci su waye CIA ba. Amma na fitar maka, zan haɗa maka da asalin diagram ɗinsu gabaki ɗaya ka gani. Ba don komai ba saboda ina son ka fahimci wani abu tsakankanin kai ka dinga tunani. Kuma sometimes if you want to be a good learned person, you need to research also yourself. Har in kana da buƙatar ka zama ɗalibi mai ƙwazo, kai kanka ka nutsa bincike. Za ka ga abin da ake gaya maka. Wata rana kai ma za ka zama malamin da za ka karantar da ɗalibai. Za ka tuna irin waɗannan shine hakki na ilimi. Kada ka yadda ƙwaƙwalwarka ba ta karɓa ba kuma ka ce ba haka ba ne. No, you need to go deeply to research it again. Daga ranar da mindset ɗinka ya blowing, and at the end of the day you realize that there are so many hidden agenda on the ground. There are so many. Ɗan uwa, me suka ce? So they can completely control the population. Ta haka ne za su iya controlling mene? Population ɗin. Bayan tiya akwai wata mene? Caca. Ɗinyen makaho. Wallahi ta nuna a hannunsa. Ka san me zai riƙe ka? Imaninka. Ka tsaya kar kai rawa. Samu guri ka zauna a gidan Ahlul Baiti, shiga cikin gidan gwanina, wallahi ka riƙe Annabi Muhammadu. Wallahi billahi an zo gaɓar da imaninka ne zai cece ka. Imaninka. Duk abin da kake tunani su lalata sun gama lalata shi fa. Ba wani abu yanzu da ya rage maka mai daɗi wanda zaka gani ka ci. Kuɗin da kake tunani yana daraja sun gama lalata shi. Every blessing the hyperinflation ɗin da yake tafiya ba zai iya guda ba. Wani kuɗi a duniya yanzu na takarda da yake still yake regaining value, dropping yake yi. Ko naira sai da ta yi dropping shekaran jiya. Go and check ka gani. Abin da aka rasa a wannan drop of the money, wannan drop of the fire da aka samu a Los Angeles, abin da suka rasa sun yi worth almost 150 billion US dollar.
Equivalent to March o kusan GDP da yake tafiya na tattalin arzikin Najeriya gabaki ɗaya. Rikicin mene? Kuɗi. Kana tunanin wannan abin zai zo maka da sauƙi? Last month jarkan wani man gyaɗa it was 60,000 naira. This month abin da aka je aka siyo jarkan man gyaɗan 105,000. Nawa ake siyan buhun shinkafa shekaran jiya? Yau nawa yake tafiya? Nawa kwanon yake shekaran jiya? Haifa mene? Inflation. Wanda yake sarin shinkafa ne ya je kasuwa shekaran jiya ya dawo da kuɗin shi yana complain. Anya shekaran nan za ta yi daɗi kuwa? Mun je taro a Zaria. Muna mota da ni da Oga Hussaini da Oga Habib da wani Aliyu Haidar. Ya ce, "Malam Sadiq," na ce, "Na'am." Ya ce, "Ka ga shinkafa?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Ta gwamnati?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Zai yi wahala daga nan zuwa tsakiyar shekarar nan bata buga kusan 150,000 ko 200 ba." Sai ga na yi dariya, ya ce, "Malam Sadiq, me ya faru?" Sai nake cewa za ai game ɗin ne ake ci gaba da buga shi. Da yawan mutane suna kallon ko irin ana faɗa ne. Akwai wani baba nawa, duk lokacin da ya zo zai sha shayi a wajen masu shayi, in aka zuba mishi ruwan shayi shekara 15 zuwa 20 baya, in aka zuba mishi ruwan shayi ko ya ba da ₦50 aka ba shi shayi da madara da waye, in ya ba da 100 a ba shi da ƙwai, sai ya dariya, sai ya ce, "Wannan shayin da na sha yanzu nan gaba kaɗan iya kuɗin tsurar ruwan Lipton ne da bunu 150." Amma lokacin za a dafa mishi da ƙwai da wani abu. Abokanan tsofaffin shi sai su fara faɗa suna baya neman mutane da sauƙi, bala'i yake, sai dai ya ƙare a kan shi, sai ya dariya ya tashi ya tafi. Wata rana sai na je na same shi nake cewa, "Baba Rabi'u," ya ce, "Na'am." Na ce, "Kana yawan yin magana abin da ake maida ma bi daɗi." Ya ce, "Daman ita gaskiya haka take." Sai na ce, "Amma haba Baba Rabi'u, ya za ka kasance wanda kake faɗan magana kuma mutane na haiƙama suna ganin kaman bala'i kake kira?" Ya ce, "Duk tsofaffin da suke wannan maganan sun tabbatar da abin da nake faɗa, kuma kullum suna zama akan gobe za ta dawo. Kuma wallahi goben ba za ta dawo ba." To abin da ya sa nake ajiye wannan maganan kullum, ina ajiyewa ne saboda ku matasa. Ku gane cewa ya rayuwar take iya tafiya da sauri, sannan abin da yake tafiya da tsada kar ka yi tunani zai ƙara dawowa. Sai na ce, "Allah Baba Rabi'u," sai ya ce, "Wane kenan." Ya ce, "Akwai abubuwan da ba zan iya faɗa maka ba saboda har yanzu yaro ne. Amma in Allah ya ajiye mana rayuwa muna tare da kai, zan ci gaba da faɗa maka hankali har lokacin da ƙwaƙwalwarka za ta karɓa." Sai na kasance bani da wani wanda nake zuwa wajen fira gare shi sai wannan bawan Allah. In ban gan shi ba ma zai zo inda nake. Duk abin da Baba Rabi'u ya faɗa min ba abin da bai faru ba. Har goben jibin gata in na je wajen masu shayi sai in ce, "Wali Baba Rabi'u bai zo ba ne?" Sai su fashe da dariya. Yanzu sun daina zagi. Abin da ake siyar da ruwan shayi tsurar shi ₦200. Biredi kuwa ₦1,000, 1,100 kaza, 2,000. Irin biredin da ake zuwa a je a siyo shi a Ostrich ko wani guri ana zuwa a siya ₦2,000. Biredin ₦150 ɗin da nake zuwa na siyo ma baba lokacin da yake fama da ciwon suga, yau wannan biredin ₦2,000 ne. Haifa mene? Inflation. Abin da ake ƙara nunar maka da abubuwan da suke tafiya, ka je ka tsaya da idon basiranka ka kalla. Mutane nawa ne suke rasa ayyukokin yinsu wanda kamfanoni ba sa iya biyan su? Duk a cikin gidan mene? Rikicin kuɗi. Wallahi ba komai ba ne, ba ma son ka zama irin na uku kwabo ne. Kar ka sake ka zama irin na uku kwabo. Rayuwa tana da matsi sosai, amma abin takaici nake ji wallahi in na ga mutum ya ji ya ce bari ya ɗaga kadaran da za ta shigar da shi wannan gefen ya yi. Sun riga sun tsara duk abubuwan da za su ribace ka fa, kuma suna tunkaro ka fa, saboda sun yi ma abin kafa kafa. Ba don komai ba saboda mene? So suke yi su haifar da wani abin da zai tsaya a kan kafa. To ka tsaya a kan ƙafan kafa, ɗan uwa. Ba sa tunanin za su ɗaga maka ƙafa daidai da misƙala azzarra. Ba sa tunani. Do you know that CIA have created Taliban? CIA, a creation of Taliban. Duk waɗannan ƙungiyoyin da kake gani sun lulluɓe da addini, wallahi wallahi billahi saboda a destroying Middle East ne. Duk abin da kake gani yana faruwa a duniya su ne they are behind everything. Kaga obstacles, ina wannan dabbar ta ruwa mai yatsu da yawan nan, su ita ake ce ma obstacles ko? To obstacles asalinsu su ne CIA. Ba abin da suke buƙata. Bayan da za a yi su iya ajiye ma kansu super power.
Har sai sun yi irin waɗannan abubuwan ko kuma sai sun zama haka. Saboda duk hanyar da za ka bi ka gane, kada ka sake ka taɓa gane su. Ba za ka iya gane su ba. America tana ɗaya daga cikin wanda ta fi kowa bashi a duniya. Ana bin ta bashi. Na sha faɗa mana wannan maganan. Ya kamata mu yi amfani da common sense ɗinmu, mu recalling with our attention to see what is going on now. Haba mana. Why be say na only them get highest debt in the world, but why be say their dollar still get power? Me isa su kaɗai ne suke da ƙarfin bashin da ake bin su, amma kuma me yasa dalar su har yanzu tana da ƙarfi? Saboda the debt na only on written, e no dey touch their economy. Baya taɓa tattalin arzikinsu. Saboda me? America on GDP, gross domestic product ɗinta, ba ta wani ƙere-ƙere. China ta fi ta ƙere-ƙere da komai, amma ka je ka duba gross domestic product ɗin America ka gani. Saboda ta kwashe ƙarfin tattalin arzikinta a ƙasa ta mai da shi yanar gizo. Ba a taɓa samun mutumin da ya zo ya breaking record of 400 billion US dollar ma capital worth ɗin kuɗin da net worth ɗin shi ba sai Elon Musk. Duk menene yake ƙerawa? Technology process, brother. So akwai mutane guda biyu zuwa uku. 3 in 1 da aka fitar. 3 in what? In 1. The first one is Donald Trump. GESARA NESARA, the quantum financial system is to activate. Me za a activating GESARA NESARA a kai? Starlink. Starlink kamfanin waye? Elon Musk. Duk abin da ake da buƙata intanet yana da shi. Intanet ya yi losing wani abu ne kawai sai aka ce kuɗin ciki. Wa ya ƙirƙiri kuɗin cikin? Dr. Nicholas Kokkalis, 3 in 1. Formulan pi kenan. 3.14. Allah. Why all the time da za ka tsaya ka kalli mutanen nan tsam? Tunda abin nan yake faruwa, ba ni da wani abu da nake yi, kawai zan ta kallon abubuwan. Zan ta kallo, ina ta kallo, ina kallo. People have been like, "Ah, we need help." Why? An wutar ta ƙone ta mutu ƙurmus saboda they have plan and target. Do you know what they are going to do? Do you know why they do this? Me yasa suka yi haka? Sai suka ce world peace for 1000 years. Suna so su ingantar da zaman lafiya a duniya na shekara 1000. Me za su yi? Sai suka ce za su yi eliminating all current and future nuclear weapons on planet. Duk za su yi eliminating dukkanin wani nuclear da wanda ake tunani zai zo akan mene doron ƙasa. Me yasa za su yi haka? Sai suka ce gold standard. Sai suka ce to ma kai bari ka ji. Introduction of new hidden technologies. Za mu bayyana sababbin fasaha na fikira wanda za su zo da mene kimiyya da fasaha. Sai suka ce sun ƙirƙiri 60,000 Tesla patent for free energy. Patents for free energy. Za a ba da ƙarfi ko kana tunanin maybe bari wuta za ta zo ta ɗan yi dis, a'a, 60,000 patent for free energy. Sai suka ce za su gina kuma za su ci gaba da gina, build and rebuild in all countries the power back to we the people. Sannan me za su yi? Sai suka ce duk a ƙarƙashin haka sai an samu global distribution na mene na transformation of economy with the new era of technology. Haba ɗan uwa, haba ɗan uwana. Duk akan wannan, for you to understand it clearly in order to have the sense to think. Sai suka ce breaking news, wani labari mai daɗi. A ƙarƙashi me suke so su nuna maka? Suna so su nuna maka ne wani abu amma ta gefe a fakaice a fakaice. Suna tafiya ne irin a faifai ɗin nan, kamar yadda irin lasi mutanen da suke zuwa daji farauta, ai ba sa tafiya a dunƙule, faifai suke yi, saboda duk zoman da ya fito ta wancan ramin a tada shi, wancan gada, wancan kaza a faifai. In suka zo a dunƙule, tamkar yadda soja yake gadi ne, ba za su taɓa zama su biyar a waje guri ba in suna patrol. Za ka samu ɗaya a kudu, ɗaya a yamma, ɗaya a arewa, to haka suke tsayawa. All these are the tactics and ethics of the CIA. Dukkanin wata ƙasa da kake tunani kana riƙe da ita suna nan da CIA ɗinsu a ciki. Sun creating muku mutane a ciki, dukkansu mene target of Yahud, ba su da Allah, za su iya yin komai saboda ka ji tsoronsu. To wa iyaka, ka iya da kanka. Four portals, portals guda huɗu da aka buɗe of the world quantum financial system. Akwai USA, akwai Europe, UK and Asia. Guda nawa ka gani? Sai aka ce Africa, Australia portals fa.
Are set to connect. Waɗancan an riga an buɗe su, ku ba a buɗe naku ba saboda ba ku da mene, ba ku kai a buɗe muku ba. Sai dai ku zo ku yi connecting. Yasa muke ta shan ɗan bura uban wahala, network, banki ya ƙi sauka, ɗaki ya ƙi shiga. Simply set to connect and transform the world. Discover how these portals will bring transparency. Ka yi tunanin ta inda waɗannan portals ɗin za su kawo maka transparency. Ka gani asset-backed currencies and global financial freedom, ending deep state control. Menene za a yi ending deep state control? Ka je ka bincika a ina manya-manyan miyagun da suka addabi duniya suka tara kuɗinsu a Los Angeles da California ne. Sai aka ce ending deep state control. Za a zo a lalata control ɗinsu saboda suna amfani da sex, child trafficking, pedophile and other LGBTQ. A ina office ɗin LGBTQ yake? Yana Los Angeles ne. Ina ne aka je aka buɗe asibitin da ake transgender agenda? Yana Los Angeles ne. Me da Trump ya ce? Ya ce zai tabbatar da ya yi canceling sannan ya yi revoking license ɗinsu. Kana ga za a yi revoking license ɗinsu ta daɗi ne? To tunda aka babbake garin fa, Gesara Nasara. I have said this thing always. Saboda me suka ce you cannot stop what is coming. Ba za ka taɓa iya dakatar da abin da yake mene yake zuwa ba. Simpson ya yi predicting. Mutane sun gani tun kafin abin ya faru. Allah ka iya mana. They have been, su waye they have been? CIA. Behind everything. Duk abin da kake gani yana zuwa ya faru, su ne suke behind of everything. Is a world of transparency yanzu. Ba wani abu wanda za ka gan shi ka ɓoye ya ɓoye maka. CIA su ne ƙarya. Su suka ƙirƙiri COVID, control of the media. Su ne suke creating sababbin labarai da za su sa maka wani shakku ko a juyar da tunaninka. We are slave old way. Jiya in ka ji an ce wancan bawa ne, to yana da mari a ƙafarsa. Amma yanzu duk wanda ya zama bawa to bashi ne ya danne shi yake bauta. Duk African countries ɗinnan da suke fama da yanayin ƙaƙani-ƙayi, safar ƙafarsu ta ƙi fita. Me yasa? Bashi ne ya yi mana tarnaƙi, ya yi mana dabaibayi saboda we are slave by debt. And again, they use each and every angle of life cycle to manipulate our ƙwaƙwalwa. Duk inda suka bi, both our educational background, both our healthcare center, both our pharmaceutical advancement, duk sun yi amfani da waɗannan strategic movement ɗin sun sa mana guba a cikin ƙwaƙwalwarmu. Ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa. Riƙi, ɗan uwa, za ka fara da na sani tun daga yau. Da ka fahimci irin abubuwan da suke nema su kwararo su kwaranyo zuwa gare ka. Babban abin da zai sa maka salama, ka ji daɗi a ranka, ka rungumi gwani na Annabi Muhammad. Wallahi ba yanda za su yi da kai, saboda ba Allah a ransu. Suna kashe nasu don su cimma burikansu. Waɗannan baƙaƙen Yahudawan ya kake gani? Ofis ne fa kawai wani ne zai ɗan saci miliyan 50 ko 30 ko 500 sai ya je ya danna ma ofis ɗin wuta da daddare. Saboda Yahudanci baƙa. Saboda baƙar Yahudanci. Historically ka bi ka ga menene yake faruwa. Wannan gobarar da take ci irin gobarar da ta ci a Maiduguri. Saboda mene? Saboda abin da za su ɗiba. Ka je ka kalli labarin Congo on peacekeeping on United Nations. Menene yake faruwa? Me yake faruwa? Simply because of wani abu da za su samu su hana ku zaman lafiya. Somalia, menene yake faruwa a Somalia? Kifi, because of fish for how many years? Liberia fa, Sierra Leone fa. My brother, if you watch each and every angle of the situation deeply, kai research, you realize that these people are not here to play with anybody. They can wipe it away for them to succeed. Saboda kawai suna buƙatar su riƙe wannan power. Yanzu kana tunanin akwai inda za su dakata? Sun fara da kansu. From nowhere ka aka ga wutan. Duk abin da kake tunani yana faruwa akwai artificials ɗin shi. Volcano, kaga dai volcano wanda yake kasancewa mountain ne zai fashe yana harbar da wuta ko? To suna amfani da UFO su je su evaporating ɗin shi a sami experiment na chemical ɗin da zai fashe saboda su reaching wani target aims. Volcano da kake gani sun yi maka fim Los Angeles ta kama da wuta. Sai yanzu hankali na ya buɗe. Na ga wani bidiyo shekara ɗaya da rabi baya.
Akan America ta koma gefen orange color. Har da White House aka sa "White House looks like orange. Something is coming." Yanzu ne na ƙara gane kai. Wallahi wani gurin in na leƙa da kaina nake fita. Wallahi da kaina nake fita, ɗan uwa. Saboda mutanen nan ba su yarda da Allah ba. Ba su yarda ba. Ɗan dambe ma yake zuwa ya sa hannun shi a kabari ya kwana saboda ya buge abokin gaban shi. Ɗan dambe yake sa reza ya tsaga jikin shi saboda zarci. Allah dai ka kare. What is going to happen next? Drugs. Har in ya kasance ba su zama cocaine pushers a duniya ba, ba za su iya controlling wani gefe ba, ta inda za su iya dinga samun mene kuɗi, sai kasance bombing. Ba su da wani abu da suke da shi sai su zo su jefa bomb a guri, sai suka yi amfani kuma akwai manipulation. Duk yana ɗaya daga cikin pillars ɗinsu, sannan akwai power, sannan akwai mass shooting. Haka kawai za ka ga an zo an buɗe ma mutane wuta. Fear tactics, za ka dinga jin tsoro da wani abu. False flag, za a dinga ɗaga tutar abin da ba haka ba ne, kai a tunaninka haka ne. Za ka ga abin yana nuna maka fari ne, a ƙarƙashi kuma baƙi ne wuluk. False flag, brother. False me? Na ce ma false flag. Dan za ka ga an sa starting riot. Daga kaɗan za ka ga an fara yin mene? Zanga-zanga. Za su dinga haifar ma da mutane zanga-zanga, kana ganin abin kaman wasa. Kafin ka ankara sun rushe ƙasar. Sai da suka rushe Libya hankalinsu ya kwanta kaman wasa da zanga-zanga. An yi fira da wani mutumi ya ce fentin gidan shi ne ba a canza mishi ba. Yau ina Sudan take? Me ya janyo mata? Zanga-zanga. Dan in suna da buƙatar su yi wani abu ba sa so a yi musu, ko ba sa son ka zama shugaba, ko ba sa son wani abu, sai su yi amfani da assassination. Sai assassinating ɗinka. Sai a kawo maka labarai waɗanda ba su ba ne, shine aka ce maka narratives, bugun shaho, labaran ƙarerayi. Wane ya ji ga wane bakandamiyar bamaguje. Duk illan CIA ne. Sai ka ji an ce wars. Me ya faru? Haka kawai sai aka ci pushing ke Ukraine. Je ki ce za ki shiga NATO. In ba an ce za a shiga NATO ba, ba za su yi reaching target ɗinsu na hyperinflation da zai skyrocketing a duniya, da tattalin arzikin duniya da tsada zai dinga gudana ba. Turawa ke kuka za su sha mai saboda Rasha ta riƙe manta. Sannan aka danna mata sanctions. Me suke amfani? Sai greediness. Ya kasance gashi abin naka ne kana gani amma ba za a baka ba, sai a dinga sa greediness har sai ka jigata ka wahala, idonka ya yi jajawur, sannan sai su nema su sa maka. Sai aka sa maka infighting. Infighting ba fighting ba, infighting. Haka kawai a haɗa ku gaba ku kaure ƙasashe. Yanzu me yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar? Ko da ake wannan abun har yanzu ban taɓa cewa tun ba, ban kalla na kawai dariya nake ta yi. Dariya kawai nake ta yi. Matsalar da take faruwa a kan Najeriya da Nijar. Tun wancan lokacin na faɗa ma mutane ku bi a hankali da mutanen nan. An kore su fa, ba za su so su fita ba, za su biyo ta bayan gida. Me ya faru yanzu? Tun lokacin da aka yi wannan abin na ce tsakaninmu ‘yan uwa ne. Kai in baka sani ba ma an so a raba ka, tun daga Kaduna za a yanke a dangana ku da Nijar. Allah ya ji ƙan Janar Hassan Usman Katsina ya ce wanda ya fasa. Ina Abacha yake? He was assassinated. Gaddafi assassinated. Thomas Sankara, Idi Amin, ka bi everybody deeply, ka je ka bi su ka gani. Sannan duk wanda ya kasance he is a very good in knowing most of their antics, za a assassination ɗin shi. Wanda yake nema ya tona musu asiri ko ya fargar da mutane a kansu. Ina Sheikh Jafar? Sheikh Jafar yana nan? Baya nan. Ubangiji Ta'ala ya ɗauke shi. Bayanan da ya yi fa, Albani Zaria yana nan? Waɗannan mutanen guda biyu kawai ka tsaya ka natsu ka kalle su ka gani. In wasu ƙasashe ne renonsu ake yi ake ajiye su. Inda su suke da waɗannan mutanen da za su riƙe su ne. Amma saboda kada su nuna muku me yake faruwa sai suka kange su, su bar duniya. They have been assassinated. Duk abin da su Albani Zaria suka faɗa shekara 10 baya, menene baka zo ka gan shi ra'ayul aini ba? Ɗan uwa, ya kamata ka fahimta. To ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa. Bayan duka waɗannan abubuwan da yake faruwa na CIA, suna sa wuta ma. Kaga wuta ta tashi kawai a rasa ta ina ta kunno kai, shine suka rubuta fire. They are behind this thing. Yana ɗaya daga cikin taken su. Abubuwan da suke ƙoƙari su yi a duniya don su juya duniya on manipulation of the CIA. Ka je ka duba za ka ga abubuwa sun fi guda kaza. Zan haɗa da shi ka gani. Me yasa?
Saboda they have aims and objectives. They have plans and target. They are moving according to the step of their workness because they are driving themselves majestically in order to reach the limit. But only those are genius. Most of the genius people suna gane moves ɗinsu. Haka suka yi manipulating ɗin ƙasashe a kuɗi. Yanzu kuɗin kuma still za su ƙara manipulating ɗin ƙasashe. Amma in suka fito da shi, za ka karɓa? Ba za ka karɓa ba. A'a ba. To amma in ta zo ta ƙure aka ce dole ba mafita kuma fa sai cryptocurrency. Shi yasa nake ce ma mutanen mu ku shiga kuɗi ba da yawa. Duk mentors ɗin nan da suke gani suna ce muku ku shiga kuɗi ba da yawa. Ba ba su za ku yi ba. Ka iya riƙe kanka ne ka reni kanka. Saboda in kana da dawa, wallahi ba za ka yi adawa ba. Amma duk ranar da baka da dawa, in adawarka ta tashi har za ta kai ka Dawanau. To waɗanda suke kai mu Dawanau yanzu sun gane muna da wayo, su kuma sun koma suna adawa ko? To ina za su shiga dawa? Allah, Allah ka mana. Mai shugaban ƙasar Rasha ya ce dukkanin waɗancan abubuwan da aka faɗa a can gurin na faɗa maka sun ce za su yi ƙoƙari su yi implementing mene peace na shekara 1000 ko? To nan gurin sai shugaban ƙasar Rasha yake cewa a'a, ba wai muna buƙatar ma a zo a tsaida wuta ba ne tsakaninmu da Ukraine, a'a, muna buƙata mu samu zaman lafiya ne mai ɗaurewa. President Putin says we don't need just a ceasefire, a'a, but we need a long-lasting peace with Ukraine. Muna so mu samu zaman lafiya ne mai mene mai ɗorewa. To a nan gurin sai ake so a nuna maka wani abu da yake so ya faru. The founder of Pi Network, Dr. Nicolas Kokkalis, has the genius mind of the God. Yana da ilimi na ƙurewar fikiran da za a daɗe a lokaci ba a ƙara samun mutum irin shi ba. Shine great of what? All time of economics. Duk wani wanda ya kasance masanin tattalin arziki ne na duniya, yanzu shi Dr. Nicholas ya zo ya taka musu birki, ya tsayar da su cak. Zai yi accelerating sabuwar transformation of economics na duniya. Za a zo a yi global reset na kuɗi, za a zo a yi creating One Liberty na kuɗi, za a zo a yi creating GESARA NESARA, Global Economic and Security Reformational Act, National Economic and Security Reformational Act, za a zo a yi One Liberty Finance, za a zo a yi GCR, Great Reset, Currency Reset, za a zo a yi RT, menene Reset Transformation. Duka under umbrella na mene economy, tattalin arziki. Carl Menger abin da ya faɗa kenan. When he said pioneers will make Pi worth, daga lokacin da ya ce pioneers za su yi making Pi worth. Pi ɗinku yana da daraja ne har in kun ɗauke shi mai ɗimbin daraja. Ɗan uwa, ana yi da kai ne, ana yi da ni. Me yasa ba za mu ɗauke shi da daraja ba? Haba, ya kamata mu ɗauke shi da daraja mana. What they think is what? Har in kun ɗauke shi yana da daraja. The implication is that abin da ake so a isar maka da saƙon ka sani shine the individual mind is the source of what? The value. Har in zukatarku ya haɗa akan tafiyar daraja, to ku tabbatar da cewa mai daraja ne. Shine aka ce maka the individual mind is the source of the value. Sannan za a yi creating mene EBS, World EBS, Emergency Broadcasting System. Kana tunanin zai zo maka haka ne? A'a. Me yasa? Saboda an yi manipulating ɗin waɗancan kafafen yaɗa labaran with narratives, conspiracy, lies, manipulations, controlling the medias, fear tactics, false flag, ɗaga maka tutar da bata da ita. Babu ita ma ba alamanta, kuma ka yarda a haka. Saboda ya za ka yi? Bayan da za ka yi. So ‘yan uwa, yana da kyau mu kalla da idon basira, ba don komai ba saboda abubuwan da suke nema su faru. The countdown has just begun towards a series of groundbreaking events. The promising monumental shift under a restored republic and true global unity. The announcement of global unity as former alliance restructure. Advanced technology, quantum financial system, revealing governmental banking, global demonstration capabilities will showcase the ability to revolutionize health. Additional pivotal event including start of global tribunal to hold big farmers. The outdated US fiat dollar will cease to exist. Upcoming change represent not just a new chapter for the US, but a redefinition of global relations and human well-being. Dole sai an kankara wancan gefen. Ɗan uwa, ɗinyen makaho, Ta nuna a hannun shi. Kai kana da idanu, kar ka yadda wanda bai wuce zo mu gani ko mu gani ba, kawo mu gani, to bai wuce a mishi wayo ba. Duk wanda ya ce wutar kara ta kwana, to ka ce shi ne fa ya kwana. Amma ka sani duk hikimar matar da take tuwo ba ta iya yi ma tuwon biski mara. Ba za ta iya ma tuwon biski mara ba. Za ka iya tilasta ma doki ko jaki ya je bakin kogi, amma ba za ka iya tilasta mishi kuma ya sha ruwa ba. Ban sani ba ko hikimar hangen nesan ka da kallo ya sa ka ga lokacin da doki ke kwanciya har ya bacci? Mm-mm. Ɗan uwa, duk ranar da ka ga kare ya koma tunkuyi, to harka ya lalace. Yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafanka, ka kalla jiyanka, yau ɗinka fa sai ka yi tunanin to fa me gobenka za ta amayar. Marin kuturu ba kyau fa, don za ka ɗauka nushinka ya yi. To in talauci ya yi maka naɗi, wallahi duk girman kanka sai ka zama sarki. Saboda daga ranar da ya baka hakinci fa, ka tabbatar da za ka riƙe ko kana so ko ba ka so. Duk Bahaushe da ya tashi ya duba ya kalla, kana ji, sai ya magana. Sai ya ga wannan maganan da Bahaushe ya yi fa ba hadisi ba ne kuma ba aya ba ne. Ya ce ka ƙi ɗanka, ka ƙi naka, ya ce duniya ta so shi. To in ka so shi kuma fa, duniya za ta ƙi shi. Hikimar maganan a nan shi ne, kaza tana taka nata ba wai don ba ta son sa ba ne ba fa. Me take so ta nuna masa? Akwai shaho a sama. Duk a cikin tafiya na mene? Rikicin kuɗi. Duk waɗannan misalan da na buga maka, na buga maka ne ka je ka fasa da idon basira da ƙwaƙwalwarka na hankali da tunani, ka gane cewa kuɗi yana da rikici a ciki, ba abin da ba a iya yi saboda shi. Duk abin da ka sani za a yi, ana yi saboda mene? Rikicin kuɗi. Kuɗi yana da rikici a cikinsa. A kan rikicin kuɗi ne ake zuwa a haddasa yaƙi. A kan rikicin kuɗi ne ake kashe shugaban ƙasa. A kan rikicin kuɗi ne ake haifar da mene? Zanga-zanga. A kan rikicin kuɗi ne ake tada mutane a ƙauyaku. A kan rikicin kuɗi ne ake hana ku noma. A kan rikicin kuɗi ne ake hana ku zaman lafiya. A kan rikicin kuɗi ne ake muku abubuwan da za ku je ɗaki ku yi kuka, ku je bayi ku yi kuka. Duka a kan rikicin kuɗi. Shin da za a bar ku da ranku ma ku je ku ɗiba ba? A'a, ba a son ku nema a raye. Duk a kan mene? Rikicin kuɗi. Uwar gwani, uwar rago aka ce ko ake ma jaje? To uwar gwani kuma sai san barka. Ba ta inda za ka iya zama san barka sai ka zama jarumi, ka zama sadauki, ka daure, sai zukatanku sun ginu da cewa zan iya. Ai ragwantaka ba a ɗakin namiji ake samun shi ba wallahi, sai dai ƙofar ɗakin mace. Saboda hula ba ta yi kama da kallabi ba. Ɗan uwana, Sidarians, pioneers masu ɗimbin albarka. Ka gane abin da nake so ka gane, ka fahimci duniyar ita kanta. Babban abin da Allah ya yi mana na ni'ima a cikin space ɗin nan shine ba ruwan space ɗin nan da kwalin digirin ka, wallahi ba ma buƙata, ba ruwan abin da muke da buƙata kawai ka samu skills just for you to know how to use it. So yau da gobe aka ce tafi ƙarfin wasa. Har in ya kasance kana riƙe wayanka kana dannawa, ba sai ka je makaranta ba ɗan uwa. Kar ka sa ma zuciyarka ba za ka iya ba, saboda blockchain technology industry ɗin shi yanzu aƙalla mutum nawa ya ba mu aiki wanda gwamnati ba za ta iya ba su ba? Aƙalla mutum nawa yake ba mu albashi a kullum wanda gwamnati ba za ta iya baka waɗannan wages ɗin ba? Aƙalla mutum nawa suke samun kuɗi a wata wanda gwamnati ba za ta iya ba su ba? Yana ɗaya daga cikin abin alfaharinmu wanda ya kamata mu fahimta mu gane, wanda ya kamata mu gina rayuwarmu a kai, wanda ya kamata mu so junanmu da amana, sannan mu riƙe da gaskiya. Saboda wallahi aka ce zo mu ci, Bahaushe ya ce ya fi tuwon daɗi. Ka je gurin mutum baka san shi ba, muryarka yake ji ya baka gurin kwana, ya maka hidima har ya kai maka ruwan bayi, ruwa a bayi kai wanka. Ka dawo ya siyo maka makilin, ya kawo maka man shafawa. Akwai wanda za ka je ya ce, "Malam, ba za ka sa wannan rigar ba, bari a je a siyo maka sabuwa ɗinkakkiya." Wallahi ban taɓa gane kalmar so ya fi kuɗi ba sai ranar da aka so ni har na zubar da hawaye. Da kuɗi aka bani ba zan fitar da ƙwallon nan ba. ‘Yan uwa, mu fahimci rayuwa, mu fahimci rayuwa. Bayan da za a yi ka iya cinye waɗannan jarabobin sai ya kasance kana da haƙuri.
Amma duka a cikin haƙurinka sai ka iya kamawa, saboda akwai hikiman amfani da ludayin duma a kunu mai zafi. Iya kunun ne zai ɗau zafi, ludayin duman zai jure zafin. Amma in aka sa maka ludayin tasa fa, ga zafin kunu, ga zafin tasa. Me zai ƙona abu biyu? Zai ƙona leɓenka kuma ya ƙona maka harshe. To sai ka yi ƙoƙari ka zama arautaki, ka iya kama zafin, saboda mun sani akwai zafi wallahi a cikin ƙasar nan mara misaltuwa. Hayaƙin ya tunnuƙe wanda ba ka iya ganin na gabanka. Na taɓa faɗa mana cewa duk hikiman masayin kwalli baya sawa da babban ɗan yatsa, sai dai ya nemi mene? Masaya. Yi ƙoƙari ka fahimci haka ɗan uwa. Rayuwa tana da ɗimbin wahala a ciki sosai, amma ɗaya daga cikin abin da za ta koya maka shine tarbiyyan haƙuri. Saboda da ka ji wane, Bahaushe ya ce ba banza ba ne, duk wanda ya tsaya ma dare, wallahi rana za ta tsaya masa. Duk wanda ya so Allah, Allah zai so sa. Duk wanda ya zo ya so manzon Allah, Allah zai so shi kuma ya sa mala'iku su yi gadinsa. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda ne kuskure kuma ajizanci ne irin nawa na ɗan adam. Ina neman Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.